Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Batul, kashi na 24. Maganarsa na ji cikin kunne na, "Me kike buƙata?" Kamar ba zan amsa ba sannan na ce, "Babu komai." Komawa inda ya taso ya ɗauko bowl ɗin fruit ya dawo ya zauna saman laps ɗina yana sha. Na ja salati saboda na tsorata. Maganar ki ko ƙorafin ki daidai yake da baki mamaki. Dafe goshi ne, o ni Fatima na ga ta kaina. Ya wurin ya warke? Kallon sa ne, tsaki nake son ja amma ba hali. Murmushi ya saki tare da dalle min baki. Bakin tsiwa, amma na tabbata Abdul Ahad ake yi wa. Tashi ki gudu. Ban so mu koyan tsira ba. Da ƙarfi ya miƙar da ni ya ja hannuna da gudu na biyo shi ina ɗan gishi. Filin basket za mu je kuma dole ki buga. Ban da lafiya eh, don Allah ka daina wahalar da ni haka. Idan rama kake ai tuni ka rama har da rara. Dawo da ni ya zauna a hankali. Ya fice na raka ƙeyansa da harara. Duk burgan AA da dare ya bani na yi bacci ba tare da ya shigo ɗakin ba. Hakan ya sa na so ganin ƙimarsa. Sai da ya kwana 3 sannan na tafi gaida mami. A can na same sa. Kallon da yake min ya kaɗa min ‘yan hanji, amma na ƙi yadda na nuna masa hakan. Tamkar baƙuwa haka na koma wa mami, sam na kasa sakewa da ita. Ina jiyo sautin murmushinta ta kuma sunkuyar da kai. Dota, saki jikinki, ba na son wannan abu. Murmushi na ina kallon AA ta gefen ido wanda ya zuba min idanuwa baya ko jin muryar idon ma baya ko jin kunyar idon mami. Tun ina jin kunyar kallon har na sake ganin mami ta nuna halin ko in kula. Sai dai ina lura da murmushin da ke saki na gefen baki tare da cijiyar lips duk in mun haɗa ido. Wani salon zama muke na ba ruwan kowa da ɗan uwansa. Magana ma sai ya zume mana dole muke wa juna. Sosai fito min da muskilancinsa. Sai na nuna na fi shi iyawa. Kuma hakan ya yi min daɗi saboda ina tsoron sake haɗuwar mu karo na biyu. Muna a haka na cika sati 2 cikin kwanciyar hankali da walwala. Kullum ina waya da su momi da mama tare da Fauza, wacce ta bi mijinta garin Nasarawa inda yake aiki. Jalal ya zo sau biyu kuma mun rabu lafiya. Daidai abin da na lura. Sai dai abin da na lura suna mugun shiri da AA domin da ya zo yinin ranar bai fita ba, sai jansa da wasa yake yi. Dama mayan bal ne suka lalace wurin kallo, suna kwasan dariya. A ranar na soma shiga kicin domin sama wa Jalal wani abu. Sai da abin mamaki AA ne ya ci girkin fiye da wanda na yi. Domin sa, saboda kafin in gama, mami ta aiko da abinci ya cika cikinsa. Yau ma mun samu baƙuncinsa, na shiga kicin na yi girki shi da AA suka cinye. Dama kaɗan ne saboda bana so AA ya ci, don ɓata min ran da ya da safe. Ina gaishe da shi yana kallo na, ya ficewarsa. Shi ne na haɗe rai, zuwan Jalal ne ya sa na sake gudun kai rahoton faɗan momi. Ina zaune a kushin mai cin mutum ɗaya, su kuma suna zaune a three-seater na tsinkaye muryar Jalal. Anti Batul, momi ta ce in yi miki nasiha da ki ta haƙuri. Wai zaman aure jigonsa haƙuri da biyayya ne. Da haka kada ki saki kina ɓata wa mijinki rai ko da baki son abu. Idan har ya nuna yana so, to ki so lamarin domin samun babban rabo da hasken rayuwa. Shiru ne na kasa kallon Jalal saboda na tabbata kallon na AA yake yi. Anti, dan Allah kada ki riƙa yi masa shiru idan ya miki magana kamar yadda kike yi mana a gida. Nan zaman neman aljanna kika zo da bambanci da kina a gida gaban su daɗi. Malamin mu ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana alfahari da matar auren da ke yawan haƙuri da biyayya musamman ta fannin raya sunnarsa. Da sauri na ɗago ina kallon bakinsa, ya jinjina kai ya sake cewa, Anti, ina son ki zama abin alfaharin mijinki ta kowane fanni. Ya ta sa miki albarka kamar yadda daɗi ke saka wa momi. Dan Allah Anti B, ki yawaita yi masa uzuri ko da ko kin san bai kyauta miki ba. Ta nan ne mutuncinki zai ta hawa har a yi tunanin kin mallake shi ne. Dafe kai ne cike da mamakin zantukan Jalal mai cike da fikira. Anti Batul ba, na'am Farot. Na katse shi don ban san me kuma zai ɓallo min ba. Dan na san zantukansa akan daidai suke amma bana so yi min su a gaban AA. Kai anti, ni kam Allah ba aku ba ne. Surutunka ne yawa. To na yi shiru. Ya sanya hannu saman bakinsa. Murmushi ne tare da barin wurin saboda gudun wa'azin Jalal, wanda na lura ba zai ƙare ba. A saman stool na zauna ina nazarin zantukan yaron sosai jikina yi sanyi. Amma bana jin zan kai wa AA kaina domin tsoro lamarin ke bani. Kuma na ɗauka hakan zub da aji ne, amma zan gyara mu'amalar mu insha Allah. Sai bayan isha'i AA ya tafi mai da Jalal gida. Ko da ya dawo ina zaune a falo, black tea nake sha. Sallamarsa na amsa tare da yi masa sannu da zuwa saɓanin da nake amsawa a ciki-ciki kuma ban kula shi ba.
Na san haka ne yasa ɗazun ya ƙi amsa gaisuwa na domin ban saba ba. Ɗakin sa ya shige, wannan karin ma bai amsa min ba. Har 11 ta bai fito ba. Na kashe electric na shige ɗakina, wanda ne na gabatar da shafa'i da wuturi. Na shafa lotion da fafon. Na yi addu'a na haye bed cikin rashin jin daɗin zuciyata. Kwanakin da suka biyo baya ina ƙoƙarin kula shi ta fannin gaisar da shi da safe da kuma idan ya dawo. Sai da na lura ya ƙaro wulaƙanci ta fannin ci gaba da nuna min shariya. Domin ko na gaishe shi sai ya ja lokaci kafin ya amsa. Kuma tun daga ranar da Jalal ya zo ban kuma shiga kicin ba. Da a sashen mami muke cin abinci, wanda ni na fi shan kayan ruwa. Sai ta matsa min nake cin 4 to 5 spoon na abinci mai ƙarfi, kuma kullum da la'asar sai ta dafa min naman nan. Kullum da la'asar kuma sai ta dafa min naman nan mai romo na ci. Har ya zume min jiki. Na yi kyau, fata na ta kuma yin fresh. Na ciko ramar da na yi bust da hips ina duk sun kuma yin masha Allah. Shi sa nake sanya hijab wanda ke sauka min zuwa kinal idan za ni fata ɗin mami. Ranar da ta so maganina da shi ta yi tsokana na. Daughter, aure na ta canza ki. Ke da ba kya sanya dogon hijabi, yau ke ce a cikin gida sanye da shi? Mami na. Na ambata ina kulle ido da hannaye na. Allah daughter, kin yi kyau a haka. Idan zaki koma ofis zan ɗinko miki dogaye masu sharan ƙasa. Ina gama har da niƙaf zan nemo miki. A'a mami, ki dai barin da kamar wannan sun ishe ni. To zaki koma sanya lafaya. Kai mami, takura na zai yi. Tom shikenan daughter, abin da kike so shi za a yi. Yau mami, yaushe zan koma ofis? Zancen yana wurin son. Shine nake ta bi yana sharewa, ga ayyuka sun yi musu Habib yawa. Domin ba ko da yaushe nake leƙawa ba. To mami, shi me zai haka ya soma aikin tunda ya nuna ba yanzu zan koma ba? Ki ƙyale son kawai. Yanzu asibiti yake ginawa a nan kusa da mu. Nisha za ta soma aiki idan ta kammala karatunta. Shi fa, wa ya san masa? Batun mijinki sanin halinsa sai shi. Yana likita amma baya iya wa kansa komai sai family doctor ya zo. Haka kowa ke buƙatar taimako baya iya tafa shi. Sai dai ya kira wani, shi yasa na soke kiransa a dakta. Shi ma baya kiran kansa da hakan. Na yi tambayar dalilin da ya sa yi karatun likitanci alhalin ya san ba zai taimaki al'umma ba. Amma har yau bai amsa min ba. Shiru ne ina mamakin wannan lamari. Lallai AA na da matsala. Wata na ɗaya, Mom Sara ta kawo min ziyara. Anti Kubura da sa ido sai da ta fahimci zaman doya da manjan da muke da AA. Bayan ya shiga ɗakinsa ta rufe ni da faɗa. Yadda na so ta yi shiru mu shiga ɗaki na ƙi ta yi. Haka ta yi min faɗa kuma volume a sama wanda na tabbata yana jiyo ta. Kin bani mamaki Batul. Ban san cewa ke so kuwa bace sai yau. Wato alfaharin da mami ke yi da ke ashe na rashin sani ne? Wallahi wannan ɗabi'ar ba tarbiyya bace ba. Cin kika samu a duniya. A ce kwamin girki ba ke yi wa mijinki sai dai ya ci a sashen mahaifiyarsa? Anya aljanun nan ba so mu taɓa miki brain ba? Mom Sara, zan gyara, please ki yi shiru, kowa fa yana jiyo ki, kada hakan ya zubda min da mutunci. Kin ci ƙani yake da mutuncin. Yo wani mutunci ya rage miki bayan wanda kika zubar? Kwashin kina tunanin son da mami ke yi miki ya fi wanda take yi wa gudan jininta ne? To ina tunanin ki. To in tunanin kenan kin yi kuskure. Na tabbata halin ko in kula da kike nuna wa ɗanta abin na taɓa ranta. Kawai ci kawai take miki. To wallahi tun kan ki ga da za ta yi miki magana. Ki gyara mu'amalar ki da mijinki. Na san kin san komai take wa. Don tsabar rashin sanin ciwon kai. To ki yi haƙuri zan gyara. Ruwanki da ki gyara ko kada ki gyara babu abin da ya shafi Kubra. Sai dai ki sani next time na dawo na irin haka zan sanar da momi har da abin da biki ba. Na shiga uku anti, dan Allah kada ki yi min haka, wallahi zan gyara. To tashi tun yanzu na so magani. Mene? Gyaran mana. Oh Mom Sara, ba sai yanzu ba. Zan tunda na ce miki zan yi. Kin ga tafiya ta fata ɗin mami kuma wallahi kin ci na rantse a yanzu nake son ganin gyaran, domin idan ba haka ba na canza shawara, a yau zan kai wa momi rahoton zaman iskaran da ke yi a gidan aurenki. Kafin ce wani abu har ta fice. Tashi tsaye ne ina kallon ƙofar ɗakinsa. Jan ƙafa na soma a hankali na isa bakin ƙofar wanda tunda na zo ban taɓa shiga ba. Turawa ne na ji a buɗe yake. Na shiga kamar mara gaskiya. Yana kwance a kan resting chair, kansa na kallon silin. Jikinsa babu kaya sai pant irin na maza yake sanye da shi. Dafe ƙirjina ne na san yadda kai ba tare da na ƙarasa shiga ciki ba. Hannuna riƙe da handle. Motsi kaɗan zan yi na arce. Motsi kaɗan zai yi na arce. Na ɗauki mintoci 10 tsaye bai min magana ba, ni ma haka. In za ki shigo ki shigo, ban san munafurci. Sosa kike maradi, to zan yi miki tunda ya dame ki da ƙaiƙayi. Kin gama watsa ruwan zafin babu sauƙi?
Wayyo, ina ma ƙasa ta tsage in shige. Haka na ji kunya ya rufe ni jin fassarar da ya min. Ban ji takunsa ba sai fusgata da ya matse a bango. Kafin ankara ya tura hannunsa a cikin siket ɗina. Ya dangana da private part ɗina. Ya ware min ƙafa da ƙafarsa na ƙwalla ihu. Ya rufe min baki da nasa. Kai jama'a, Abdulahad bai da kunya sam. Domin yatsansa ya tura a jikina da ƙarfi. Na ƙanƙame shi ina dukan bayansa. Zarowa yayi tare da tsaki yana kallon cikin idona. Ne saurin kulle sawaye na zubowa. Kin gani ba Joel, girman kanki yasa har yanzu wun yana nan so tight. Sannan an ce miki, sannan ana miki nasiha kina cewa a bari zaki gyara saboda kin raina ta. Na zuba miki ido ne domin kada ki yi tunanin peace naki nake muradi. Ina da son nuna miki baki saki juya ni ba ne don babu macen da Abdulahad zai zubda girmansa a kanta. Yana bata kulawa tana botsarewa. Ki riƙe wannan a ranki, na fi ƙarfin tijarar mace kamar ki. Asalin haushi na ji sa jin kalamansa na ƙarshe. Da haka na nemi ture shi amma na kasa. Kin gudu ran nan ɗakin nishi kin kwana ba tare da sanin mami ba. Kin kulle min ƙofar falo, na kwana a cikin mota domin duk ki ɓata min rai. Amma na share hakan bai miki ba. Kika zub da ruwa a kicin last week na zami sai da na ji targaɗe a gwiwa. Kina ganin ina ɗingishi ba shi sa kika tambayi me ke damuna ba. Amma kin tafi kina yi wa mami zancen komawa ofis. To ba za ki koma ba, na soke aikin. Idan kin yi ki tafi ki sanar da ita. Tunda ita ke auren ki ta baki izinin magani. Ai ka hutar da ni wannan kuma. Na amsa cikin tsiwa. Take min kafa yayi tare da matse bakina. Ina jin zafi amma na ki nuna masa. Sosai yake murza ƙirjinsa a nawa. Hakan bai yi masa ba, ya janye zip ɗin riga na ta baya ya zare ƙasa. Ya fisge tare da yin cille da ita. Halittun ƙirjina ya bayyana, dama ban sa fara ba. Ina son rungume sa da mu ɓoyewa amma ya ƙi bari. Kuma gashi ya riƙe min hannaye duka biyun. Na sau durƙushewa ya yi min waigi da gwiwarsa inda ya tura min a saitin yadda ina motsawa zan ji jiki. Kuka na soma ya ɗaga ni cak zuwa kan gado. Don girman Allah Abdulahad ka bari, wannan rashin kunya ne da cin zali. Oh, haka kika ce? Wato bai ga cin zalin ke da kika yi min ba a wurare da dama? Kuma ki bani haƙuri ban kai matsayin ba? Sai da na zancen soke aiki ne kika samu damar faɗa min maganar banza ko? To ka yi haƙuri, duk bisa kuskure ne na aikata. Just to in yi haƙuri ko? Joel, kina da saurin gyara. Wanda ina ganin ta bawa jikinki wuya zan saita miki tunani. Don Allah ka yi haƙuri, zan gyara wallahi, amma bana son kalmar na fitowa a bakinka. Fara tun yanzu kamar yadda anti ta turo ki. Don ba zan bar ki na kasa bacci ba. Ko baki san kina cutar da ni ba ne? Juya kai ne ina jin yadda yake messaging ɗina da hannunsa. Domin har lokacin ya ƙi saka min hannu. Kilin nasa yake gogawa a jikina cike da mugunta. Eh ka bari dan Allah, bana so, ina jin zafi. To ni ina so sai yaya kenan. Kuma daɗi nake ji matuƙa. Ni ka sake ni sanyi nake ji. Very good. Dama hakan nake son ki faɗa. Kin ga kenan yammacin namu ne. A yammacin ni batun na ga mugunta ganin ido na. Ba zan tantance wuyarsa da na farko ba. Ina kuka yana ci gaba da reading ɗina sa ransa cikin style masu wuya. Kiraye-kirayen sallar magariba ya cece ni ya ƙyale ni, wanda na lura ba ya gajiya yayi ba don kawai bana son yin missing ɗin domin kawai baya son yin missing ɗin jam'i ne. Ina nan kwance a cikin zubar hawaye ya fito. Sumansa na ɗigar da ruwa ya zo gabana ya motsa. Ya motsa sumar, ruwan ya watso min a fuska. Na ja ajiyar zuciya ina kallon sa. Simir ya sake. Sani faɗiyar mami. Yau Abdulahad ya yaba amma kaɗan. Idan kina son ya ci gaba da yabawa sosai, to ki ƙara himma kina bashi tamkar cin food, wato breakfast, lunch and supper. Bayan na juya masa domin takaicin zancensa. Duka ya saka min na zabara ya ƙirƙire da dariya ya zura jallabiya ya fice. Ina zaune saman sallaya, Mum Sara ta kira ni. Kamar ba zan ɗaga ba sai na tuna masifarta. Yana dab da tsinkewa na ɗaga. Kin hori yarinya. Ai na biyo bayan ki kafin in tafi gida na samu kina ɗakin sa. Wayyo Mum Sara, me yasa kike min haka ne? Martaba auren ki nake son ki kare gudun kada ki yi fargajaji. To ai gashi nan kin jami yayi min fassara cewa na kai masa kaina. Kuma wallahi ni ba haka ne manufata ba, domin ni lamarin abin san baya a raina. Dariya take yi sosai ina jin ta cike da takaici. Yayi min daidai da ya gyara miki zama.
Domin na jiyo sautin kukanki mai nuni da baki gyara shimfiɗa da kyau ba. Wayyo Allah, na shiga uku. Tukunna ne yarinya, da haka ki riƙe mijinki tun wata bata ɗauke masa hankali ba. Domin ki sani ya tara komai da mace ke muradi. Kuɗi, kyau da asali. Irin su rashin ba su kulawa babban haɗari ne. Domin ko yanzu kina da baƙar daga a gidan, amma saboda sokanci kika bar shi sakaka kina wani muskilancin banza da wofi. Don masu sauraro, bari mu dakata a nan. Assalamu alaikum.